Yanzu ina cikin maganan nan ga Honorable Speaker ya shigo, Alhaji Yusuf Ibrahim Zailani. Wata rana wani abu ya faru akan wani yaro tsakanin shi da wani ƙanin shi. Sai na buga mai waya, yana speaker. Da na buga mai waya na ce, "Honorable, kana ina?" Ya ce yana Zaria. Na ce, "Kana da labarin kaza kaza ya faru tsakanin wane da wane?" Ya ce, "Wallahi malam, ban sani ba." Na ce, "Baka sani ba?" Ya ce, "Wallahi malam, ina rantse maka da Allah, tsakanina da Allah ban sani ba." Sai na ce, "To kaji kaji abin da ya faru." Na ce, "To ina baka shawara, kana shigowa Rigacikun, idan ka je ka aje motar ka a gida, ina ma baka shawara kar ka je gidan a mota." Na ce, "Ka aje motar ka a gida, ka samu wani mutum ɗaya ko biyu ya rako ka gidan, ka zo ka tabbatar masu wallahi baka san wannan ba, kuma ba da izinin ka akai ba. Kuma ka yi ƙoƙari cewa da aka yi yaron ya karye, ka biya su kuɗin ɗorin da kuɗin magungunan. In akwai wani abin alkhairi da za ka yi ma mutanen gidan, ka yi masu." Kuma wallahi bayan na gaya mai haka, yana shigowa Rigacikun, yanda na gaya mai ɗin nan haka ya yi, haka ya bi. Kuma da ya gama bai wuce ba sai da ya tako ya zo gidana ya ce, "Malam, abin da ka ce in yi ɗin nan na yi." Allah shi ne shaida, ga shi a gaban shi nake faɗin wannan maganar. To irin wannan tsarin shi ake so a shugabanci. A samu wanda in an shugabantar da shi zai iya saurarar jawabai ko nasiha daga na gaba gare shi, malaman shi ko iyayen shi ko wasu dattijai. Haka tsari ya karantar, haka ya nuna. To don Allah ‘yan uwa, ina roƙonmu kuma ina jan hankalinmu, don Allah mu yi hattara wajen zaɓuɓɓukan nan, mu tsaya mu zaɓi waɗanda za su kai mu gaci, ba waɗanda za a zaɓe su ba ba ruwansu da damuwar mutane, ba za a sake ganin suna wata kyauta ko wani alkhairi ba sai lokacin zaɓe ya zo.